Ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour, Datti Baba Ahmad, ya ce akwai mamaki mutum kamar Kwankwaso da ya tashi ya je har Anambra yana ƙalubalantar Peter Obi kan irin cin kashin da ya yi wa 'yan arewa lokacin da yana mulki, amma kuma yau ya zo yana ƙaryata kansa a wannan al'amari.
I wonder how Kwankwaso, who flew from Kano to Anambra to go and challenge Peter Obi, how he will now go back to Kano and contradict himself. No, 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 this is not what happened.
Ba mai hankali da yake faɗa bai ce da ni a ciki ba, kuma haka ne, ni ɗin ne ai, kuma ni ne na je na shiga, kuma na zo na sanar cewar ba Peter Obi ba ne, ba ma a Anambra ba ne, wannan episode da ya faru a Imo State ne.
Idan hadda Rabiu da gaske ike yi, yau shekara 12 fa ana wannan rigimar. Bai taɓa cewa wannan abin da ake faɗa ba daidai ba ne, kuskure ne, ƙarya ce. Sai yanzu, idan yanzu ya yadda ya zama yaransa, ita ya shi su shiga zaɓe, shine yanzu zai gyara.
Ko Ojukwu ne, wallahi azim, ko Ojukwu ne Peter Obi ba Biafra ba, wallahi gara ka zaɓi Peter Obi da ka zaɓi Ahmed Bola Tinubu. Me ya tsire nama?
Da alama gumu ta yi gumu game da rikicin cikin gida a jam'iyyar NDC biyo bayan yadda zargi ke ƙara ƙarfi daga wasu jagorori kan cewa iya kuɗinka iya shagalinka ne a batu na fitar da 'yan takara.
Yanzu magana ake ta NDC kawai Kwankwasiya a Najeriya, Obi su muka tasa gaba, kuma in Allah da ka san duk inda nasara take to tana tare da mun da irin wannan tarnaki.
Suka ce da gwalgwalin bana, suka ce hayaniya bana, bujin bujin din bana, suka ce tare taren bana, suka rinka cewa takataka din bana. Yanzu gashi nan gaba ɗaya ta kare a gidan mai girma jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Yau Rabiu Kwankwaso ne yake tsilla-tsilla, baya nan baya nan, saboda irin abubuwan da ya shuka a siyasance. Yau Kwankwaso ya zama OC zirga-zirga.
Zaren da aka naɗa tsakanin gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi Dan Modi da kuma wakilin ƙananan hukumomin Haɗeja, Auyo da Kafin Hausa ya fara jani talau zuwa ga matakin tsinkewa, gabar da gwamnan ya fara rantsuwa domin kare kai ta fuskar yi wa al'umma hidima da kuma fitar da 'yan takara.
Yaron da aka ɗauko ɗan majalisa a Kafin Hausa constituency ɗina, wallahi ban san shi ba. Sai da aka zo da ake abin nan, ya zo yake introducing kansa shine zai tsaya takarar majalisa.
Akwai wasu batutuwa masu ɗaukar hankali a siyasar jihar Kano.
Madugunmu, jagoranmu ya kai ya yi kowace irin barazana idan har abokanan adawa za su shigo cikin gidanmu a ce za a yi amfani da su a kawo mana wani rudani.
Tunda yanzu Allah ya kawo mu mun ga ƙarshen Kwankwaso, madugun azzalumai, da haka mu yi ƙoƙari tunda yanzu ya suma mu ɗauko wuƙar siyasa mu ƙarasa shi.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Tun a makon jiya ne dai aka fara hasashe na alamun rikicin cikin gida a tsakanin kusoshin jam'iyyar NDC sakamakon saɓani kan yadda za a raba mukamai da tikitin takara tsakanin sabbin mambobin jam'iyyar da kuma sabbin waɗanda suka shigo cikinta, musamman ma dai a jihar Kano. A cikin wannan mako ne dai sai rahotanni suka nuna cewa rikicin ya ƙara kamari biyo bayan zargin cewa ana ƙoƙarin ware wasu daga cikin waɗanda suka shiga jam'iyyar tare da jagoran Kwankwasiya, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, musamman wajen batun rabon tikitin takara da mukaman shugabanci gabanin zaɓen shekarar 2027. Majiyoyin kuma hallau sun bayyana cewa wasu daga cikin tsaffin mambobin NDC na ganin cewa su ne suka kafa tubalin jam'iyyar, don haka bai kamata sabbin masu sauya sheƙa su mamaye tsarin jam'iyyar cikin ƙanƙanin lokaci tare da yi musu ture kaza kwashe kwai ba. A gefe guda kuma magoya bayan Kwankwaso na ganin cewa sun shigo da ɗimbin magoya baya da ƙarfi irin na siyasa cikin jam'iyyar, don haka ya dace a basu muhimmiyar rawar takawa a tsarin tafiyar da NDC a jihar Kano.
Rahoton ya nuna cewa a dalilin wannan tsami da ta yi ne aka tattauna tsakanin shugabannin jam'iyyar na ƙasa domin samun maslaha da kaucewa rikicin da ka iya shafar haɗin kan jam'iyyar. Kuma bayanai sun ce tuni an ɗinke wannan baraka. Masu lura da harkokin siyasa kuma na ganin cewa yadda NDC za ta magance wannan saɓani zai taka muhimmiyar rawa wajen ƙarfafawa ko raunata jam'iyyar a Kano, musamman ganin tasirin siyasar Kwankwasiya da kuma muhimmancin jihar a zaɓukan Najeriya ta fuskar yawan ƙuri'u. Haka kuma ana ganin cewa irin waɗannan matsaloli na cikin gida na yawan tasowa a lokacin da manyan 'yan siyasa da magoya bayansu ke komawa sabbin jam'iyyu, musamman yayin da ake tunkarar babban zaɓen 2027. To amma a wajen jam'iyyar mata NDC babu fa wata matsala da za ta hana sarawar gaban hantsi, domin komai ya zo ƙarshe, musamman ganin cewa babu wani ɗan jam'iyyar da ya kai musu ƙorafi a hukumance, kamar yadda kakakin jam'iyyar a Kano, Honorable Yusuf Rabi'u Fasaha, ke shaidawa duniya.
To magana ta gaskiya, mu a jam'iyyance har yanzu dan uwa Rano ba wanda ya kawo mana takarda ta yana da korafi ko kuma ana wata saɓani ko kuma an samu wani saɓani a jam'iyya. Mu ma yanda kuke ji a social media haka muke gani, kuma mu a matsayin mu na shugabannin jam'iyya ba za mu yi amfani da jita-jita ba. Mun san duk inda aka je aka zo, uwar jam'iyya in ma da wani abu za ta rubuto mana a rubuce, za ta turo mana, kuma za mu yi amfani da shi insha Allah. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da muke so mu tabbatar muku tun da aka fitar da 'yan takarkaru a jihar Kano, ai ba ku ji mun zo mun ce muku an ba wani wuri kaza ko wani wuri kaza, wani wuri kaza ba. Mu daman tsarin mu shine muna bin aiki ne na jam'iyya bisa ka'idar jam'iyya. Idan aka je uwar jam'iyya ta turo ta ce da wane da wane wuri kaza da wane da wane, mu su za mu zo mu ga muku. Kuma ko da ana magana canza 'yan takarkaru ko an canza ko za a canza, kamar yadda kuke ji, idan ma ta tabbata za a canza, canza dan takara ai ba yana nufin wai kasa ko kuma rigima ba ce. Dole idan aka gama fitar da 'yan takarkaru ana zuwa a bincika, wani za ga yana da matsalar takardu, wani kuma matsalar aji aiki da wuri, kamar yadda ta faru a baya. Malam Ibrahim Shekarau ya samu gwamnati ta dalilin little bai aji aiki da wuri ba, kuma an yi a nan Kumbotso, shi kansa Bala Baiko yana rep da ya zo ta zarce aka samu matsalar takardun makaranta, dole ya sauka. Gashi ya ci primary election amma balle ya zo ya takara. So da wannan duk ba wani abu ba ne ba. In an ɗauko layi ne, in an zo ka cancanta, ka cika kowace irin ƙa'ida ta jam'iyya, ka shiga jam'iyya kan lokaci, ka cika komai, ba wanda ya sai ana takara. So da mu duk 'yan jam'iyya 'ya'yanmu ne, ba mu da wani gefe, ba wani dan Kwankwasiya, ba wani dan tsohuwar NDC. Yanzu magana ake ta NDC kawai, Kwankwasiya a Najeriya, Obi su muka tasa gaba, kuma in Allah ya ka san duk inda nasara take to tana tare da mu da irin wannan tarnaki. Mu kuma a gurin mu, mu 'yan siyasa da muka santa muka saba yin ta, wannan abu duk ba zai ba mu tsoro ba kuma ba zai ta mana da hankali ba. Mun shirya ɗaukar rigima ma fiye da wannan in ta zo. Wannan duk sa hannu ne na wa'anda suke ganin ba su bari a zauna lafiya ba, su ta kororoto da yaya ta wutar rikici. To da haka mu NDC lafiya lau muke zaune, kuma ba mu san ana wata rigima ba, kuma in ma da ita muna jiran ta zo gaban mu warware ta.
Honorable Yusuf Rabiu Fasaha kenan, kakakin jam'iyyar NDC a jihar Kano. Wani batu da ya fi ɗaukar hankali tun bayan fitowar jam'iyyar NDC shine haɗuwar tikitin Kwankwaso da Obi, wanda wasu mahankalta ke ganin cewa tikiti ne mai wahalar saidawa, musamman sakamakon zargin da ke kan Peter Obi cewar ya azabtar da 'yan arewa lokacin da yana gwamnan Anambra. Sai dai kuma fa idan ba ku manta ba, a baya-bayan nan Kwankwaso ya sake yin wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC. A ciki ya sake jaddada matsayinsa cewa babu wancan zance, domin dai shi Kwankwaso da ake dangantawa da mai shiga tsakani akan waccar matsala, shi dai ya san ba Anambra ya je ba, jihar Imo ya je kan yadda ake cin zarafin 'yan arewa a wancan lokaci.
Ai ba abin da iban da alheri, duk irin shirin da ake yi da ake cewa shine ya ce zai wa 'yan arewa lamba, za a ba su kaza, za a ba su kaza. Duk mai hankali tun a lokacin ka ɗauko duk wanda ya faɗa, tunda lokaci ne yanzu na YouTube da sauran, za ka ɗauko maganganun mutane. Ba mai hankali da ike faɗa bai ce da ni a ciki ba. Kuma haka ne, ni ɗin ne ai, kuma ni ne na je na shiga, kuma na zo na sanar cewar ba Peter Obi ba ne, ba ma a Anambra ba ne, wannan episode da ya faru a Imo State ne.
Shin wannan takara ko dai gwada zurfin ruwa kake yi gabanin zaɓen 2031?
To, duk wanda ya sani ai ya san ni ba na cikin harkokin wasa, ko NNPP ɗin ma ana shiga ne tsakani da Allah da nufin cewa za mu iya cin zaɓe. Makiya ne da abokan hamayya sai su ce wai ko za ka raba ƙuri'a waye, to wa ke raba ƙuri'a wani? Shi da ya shiga can, ni na ce na raba ƙuri'a ta.
Duk Da cewa Kwankwason ya sha musanta wannan zance a lokuta mabambanta, amma fa akwai manyan arewa da suke ci gaba da yin sukuwa da zamiya kan al'amarin, inda ko shi tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na Leba wanda suka yi tafiya tare da Peter Obi kenan zaɓen 2023, wato Datti Baba Ahmad, a baya-bayan nan ya sake ɓallo ruwa kan wannan al'amari mai sarƙaƙiya. Datti Baba Ahmad ya ce yana mamakin yadda Kwankwaso zai iya komawa arewa ya ɗauki wani matsayi da ya saba da abin da ya riƙa faɗa a baya game da Peter Obi. Domin a wajen Datti, a wani lokaci can baya Kwankwason ya je jihar Anambra yana kalubalantar Obi kan wasu batutuwa da suka shafi zaman da 'yan arewa ke yi a jihar da kuma yadda ake musguna musu. To amma ta yaya mutum mai hankali zai faɗi magana jiya, yau kuma ya sauya don neman biyan buƙatar kansa?
I wonder how Kwankwaso, who flew from Kano to Anambra to go and challenge Peter Obi, where are you driving? You know those kind of things. How he will now go back to Kano and contradict himself? No, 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 this is not what happened. I smuggled Peter Obi to Borno, to the Caliphate, to Kano, to Zaria.
Datti Baba Ahmad ya ce ina mamakin a ce mutum kamar Kwankwaso da ya taka har zuwa Anambra tare da kalubalantar Obi saboda ya koro 'yan arewa gida, amma a ce yau zai koma Kano ya riƙa kallon 'yan arewa yana gaya masa sabanin abin da ya faɗa a baya. Ni dai ni kaɗai ne na iya shigo da Peter Obi wasu jihohi na arewa irin su Borno, Kano da Zaria, kuma ni ne na warware matsalolin da suka taso a wancan lokaci sakamakon kalubalantar sa da aka riƙa yi kan wannan laifi da ya yi wa 'yan arewan na katin shaida da rushe masallaci. Amma yau gashi an samu wasu sun zo suna saka masa soso da sabulu tare da juya gaskiyar abin da ya faru.
Because I have more damaging things to say.
Yusuf Datti Baba Ahmad kenan, tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour zaɓen 2023. Wannan dai ta baiwa masu wancan ikirari na farko ƙwarin gwiwa cewar Kwankwason buƙatar kansa kawai yake dubawa da ta iyayen gidansa, domin a cewar Alhaji Shehu Yusuf Kura, in ba haka ba babu yadda za a yi ya riƙa kallon 'yan arewa yana maishe su sakarkaru.
Idan har da Rabiu da gaske ike yi, yau shekara 12 fa ana wannan rigimar, shekara 12. Dan tun 2014 ake yin ta, aka zo 2015, 2016, 2017, har aka zo yanzu. Rabiu ya ja bakinsa ya yi shiru, bai taɓa cewa wannan abin da ake faɗa ba daidai ba ne, kuskure ne, ƙarya ce. Sai yanzu. Ina yake shekara 12 da i shiru da bakinsa ana ɗaukan alhakin wannan mutumin? Idan har ɗaukan alhakinsa ake yi, me isa sai yanzu ya fito? Idan yanzu ya yarda ya zama yaransa ita ya shi su shiga zaɓe, shine yanzu zai gyara? Ni ina ganin duk wannan magana an wuce ta duka. Peter Obi ya azabtar da mutane, bai azabtar da mutanen arewa ba, ba ma ita ce issue ɗin ba yanzu. Issue ɗin shine me Peter Obi ya sani a arewa, wa ya sani a arewa, su waye abokansa 'yan arewa, da wa ike mu'amala da su a arewa? Babu. To ya ka ɗauko mutumin da bai san ka ba, bai san asalin ka ba, bai san darajar ka ba, bai san kimar ka ba, bai san matsalolin ka ba, bai san abin da ya dame ka ba, ka zo ka ce shi za ka sa a gaba don i shugabance ka? Wani irin hauka ne wannan? Saboda haka ko ma wane ne, na farko idan Rabi'u ya bari an zalunci wannan mutum shekara 12, alhaki ina wuyan Rabi'u, domin bai gyara ba, kuma ya san ƙarya ce, kuma an faɗa a gabansa. Amma tunda a lokacin nan nuna aka shi jan gwarzo ne zuwa idan ya kare mutuncin 'yan arewa, ya yarda duk wanda za a zuba da mutunci a zuban masa, in dai wannan sako ya fito cewa Rabi'u ne ɗan arewa na ainihi, shi ya tafi ya kare su. Amma in ba haka ba, shekara 12 ana zaluntar mutum, ana faɗan ƙarya a kansa, kai kuma kana ji ka yi shiru baka ce komai ba. Haba da Allah, ina dattijantaka a nan? Ina sanin ya kamata a nan? Ai gaskiya ko ta kare ce ka bashi. Da aka yi wannan a 2014 sai i farar ce a ba shi ba ne. To ya yi shiru. Saboda haka yanzu da ya ce ba shi ba ne, mu kuma mun ce shi ne, sai yaya kenan?
Alhaji Shehu Yusuf Kura kenan, jigon siyasa a arewacin Najeriya. Shi kuwa dattijo alkali Sanusi Abdullahi Dala, a wajen sama siyasar Kwankwason ta yi dogon suma, kawai kamata yayi matasa su yi amfani da damar su domin ƙara sakaita zuwa kushewa.
Jama'ar Kano, mu Allah godiya. Tunda yanzu Allah ya kawo mu mun ga ƙarshen Kwankwaso, madugun azzalumai, madugun 'yan damfara, madugun babakere, wanda ya hana Kano ci gaba in particular, kuma ya hana Arewa ci gaba in general, Najeriya ma gaba ki duk ya ɓata ta. Saboda Kwankwaso shi ya kawo Joint Project. Jama'ar Najeriya, kuna jina. Shi Joint Project ɗin nan shine a kwashe kuɗin local government a ce a haɗa da na jiha a wani gine-gine. Wannan shine isa mutuwar local government. Murts local government ta mutu. Wannan policy na Kwankwaso, Joint Project, shi ya sa gwamnonin Najeriya suka ara saboda zalunci ne a ciki. To yanzu an waye gari local government ba ta da amfani. To sharrin da Kwankwaso ya kawo Najeriya kenan. Da haka mu yi ƙoƙari tunda yanzu ya suma mu ɗauko wukar siyasa mu ƙarasa shi. Daman ina cewar ku matasa ku je mana ku ɗebo kayan abbatuwa ku haɗa da gora ɗan ujile. To yanzu ku je ku ɗauko wannan kayan abbatuwa ɗin mu ƙarasa shi a siyasance. Sabili da lokaci ya yi da ya shiga ruɗani, lokaci ya yi da ainihin cogensa ya ƙare, lokaci ya yi da mutane suka gamsu shi siyasarsa a Najeriya ba ta da amfani, ba ta da tasiri, babu ci gaban ɗan adam a cikinta. To mu tattaru yanzu mu ƙarasa shi, mu binne shi binniya irin ta siyasa.
Alkali Sanusi Abdullahi Dala kenan, dattijan siyasa a jihar Kano. To amma a wajen hadiman Kwankwasiyar irin su Honorable Abdullahi Dahir Kabo Wamban Kabo, wato ɗan takarar majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Kabo da Gwarzo a jam'iyyar NDC, duk jam'iyyar da Kwankwaso ya shiga fa shine yake mata alfarma, tunda shine mai zamani da tauraruwarsa ke haskawa. A saboda haka duk yadda ya dama dole haka za a sha.
Ai wanda ya isa shine yake iya yin barazana. Madugunmu, jagoranmu ya kai ya yi kowace irin barazana idan har abokanan adawa za su shigo cikin gidanmu a ce za a yi amfani da su a kawo mana wani rudani. To kowa yana iya haƙura da buƙatarsa idan har babu daraja, babu kima a ciki.
Wannan kana nufin cewa shi kenan ya fi ƙarfin kowace jam'iyya, dole in ya shigo yadda ya dama haka za a yi?
Kowace irin jam'iyya, matsawar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya shigo cikinta, dole shi ne ya yi wa jam'iyyar alfarma, babu wata.
A gurin ku 'yan Kwankwasiya kenan?
A gurin mu 'yan Kwankwasiya.
To ya za a yi da su waɗanda aka zo aka tara ciki?
Waɗanda aka zo aka tara a ciki dama ai ba sa existing, kawai suna.
Ba sa existing aka zo aka samu jam'iyyar?
Idan suna existing, me yasa ba a san tasirin su ba?
Tasiri daban, samuwar su daban.
To ai tasiri shine ginshikin kowane irin abu. Dan yau ka zo kana rayuwa baka da lafiya, me amfanin rayuwarka? Saboda haka tasirin abu shine muhimmancin kowane irin al'amari.
Da haka kuna jin cewar in dai kun zo sai dai a bakori.
In dai mun zo to sai dai a bamu guri. Kuma wannan matasan da kaji injiniya yana faɗa, shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ai ba da kowa yake ba. Mu ne dai waɗannan matasan scholars, mu ne dai waɗannan matasan da aka gina rayuwarmu, mu ne dai waɗannan matasan da aka bamu inspirations tun muna primary. So wannan inspirations ɗin ba abu ne wanda za mu iya kallo mu ce za mu saka ba, amma dai a daidai wannan lokacin mun zo lokacin da shi madugunmu, shugabanmu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai gano cewar ya yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, kuma ya samu 'ya'yan halak waɗanda za su rama masa halacci ta kowace irin hanya, insha Allah.
Honorable Dr. Abdullahi Dahir Kabo kenan, Wamban Kabo, ɗan takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Kabo da Gwarzo cikin jam'iyyar NDC. Sai dai kuma fa shi ma wannan lafazi nasa na zuwa ne a gabar da hadiman gwamna Abba Kabiru Yusuf irin su Hajiya Aisha Tambarawa ke cewa su fa a wajensu sun gama gane ilhamar da ke tattare da jagoransu, kuma rashin gano wannan ilhama ya sanya jagora Kwankwaso yake tsintar talatarsa a Laraba.
Shi jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi yanzu falle ɗayan ma ike neman iyi a cikin jam'iyyar da duk isamu jam'iyyar ma babu. Ya fita daga NNPP Daga wata 3 zuwa yanzu ya bar NNPP ya shiga ADC, ya bar ADC ya shiga NDC, zai bar NDC ya shiga PRP.
Kamar ya jam'iyya babu. A wannan farfagandar ku sun ce ba su da wata matsala a
An gama An gama tsara structure a jam'iyyar da ba su da matsala a NDC, aka zuba 'yan takara, aka cire masa mutum 10 kuma da 'yan majalisar tarayya.
To ai sun ce wannan duk farfaganda ce, duk ba a cire
Mai girma jagora a wani ba a cire kowa ba, farfaganda ce. To za a yi, za mu ji, za mu gani. Ba ga suka ce da gwalgwalan bana ba, suka ce da gwalgwalin bana, suka ce hayaniya bana, budin budin din bana, suka ce tare taren bana, suka rinka ce takataka din bana. Yanzu gashi nan gaba ɗaya ta kare a gidan mai girma jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shi yasa aka ce idan bakinka ba zai faɗi alkhairi ba ka yi shiru.
Murna kuke
To bakinsu ba zai faɗi alheri ba, suna ta neman mai girma gwamna da masifa, suna ta roƙa masa jafa'i da masifa da jafa'in Allah ya tsaye da ita akan masu kiranta. Mu ba ma farin ciki idan mai girma jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya faɗa tsalla bala irin ta siyasa, domin duk wani ɗan siyasa da yake jihar Kano idan ka bincika asalinsa zaka ga mai girma jagora ne. Kuma ina tabbatar da mai girma jagora a baiwa da daraja da mu'ujiza irin ta siyasa da Allah yi masa, muke kiransa shehu malamin siyasar Najeriya a da Da ya tsaya ya bi ɗansa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya riƙe ɗansa, ya rungumi ɗansa, sun faɗo wannan jam'iyya mai albarka, jam'iyyar APC.
A da ne?
Da yanzu mai girma jagora Sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso minista ne.
A to ai ya ce ƙofa abu take zai iya yafewa Abba in Abba ya zo ya nema.
Da ya cire To kuma ai Abba ba zai zo laifi masa da zai nema afuwa. Ai idan kaga ana neman afuwan mutum.
Ya ce an ci amana mana.
A ai ba wata amana sa ne ce. Magana ce ta bada shawara, da kwakwalwarsa tana da aiki, yana da fikira, ice da ubansa a tashi daga nan a koma nan saboda gudun fadawa to zalla arabi irin na siyasa. Mai girma jagora iga shi wannan gurin kalau ike ba zai fita ba. Ko mai girma gwamna bai kwana 10 da fita ba, mai girma jagora ya fita. To in zancen da mai girma jagora ya faɗa cewar wannan jam'iyyar ta su kalau take, mai isa ibarta shi ma NNPP.
Ta ai an ce duk makarkashiyar ku ce, ku ne kuke ta kulla wannan.
Ba wani abu da ake kulla masa. Allah shi yake yanda ya so, a san da ya so, yayin da ya so. Ni ina ba mai girma jagora shawara, ka yadda da ikon Allah, ka yadda mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf yanzu shine jagora. Ka zo ka bi ɗanka, ka zo ka rungumi mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna, gwamnan alkhairi.
Wai ba za ku ce ɗa ya bi ubansa ba, sai dai ku ce uba ya bi.
To ai yanzu ɗa shine jagora. Ai ba za ka ce da tsohon gwamna.
Amma kura ko ta mutu ai kura.
Gwamna ibi tsohon gwamna ba. Kaga falle ɗaya, jagora shine shugaban yan falle ɗaya. Cakwalkwalin bana, jagora shine shugaban cakwalkwalin bana. Kaga duk wannan abubuwan da suke kira mai girma gwamna, wallahi yanzu mai girma gwamna ya samu kwanci akali, ya samu nutsuwa, ƙiba yake.
Hajiya Aisha Tambarawa kenan, SA ta gwamna Abba a shafin farfaganda mai ma'ana. Haka ma lamarin yake ga magoya bayan gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, wadda muka ji Comrade Adamu Abdullahi Karkasara na mamaki kan yadda ta ƙare wa Rabi'u Kwankwaso a siyasance.
Duk abin da kai dama a rayuwa irin ta siyasa, in ka gina alkhairi, ka mutunta mutane, ka yi abin da ya kamata, za ka gani. Idan ka ɓuya a bayan alkhairi, ka ɓuya a bayan amana, ka ɓuya a bayan ƙarya, kana shuka abin da yake na rashin gaskiya, to yau Allah ya kawo mu gaba. Yau Rabi'u Kwankwaso ne yake tsilla tsilla, baya nan baya nan, saboda irin abubuwan da ya shuka a siyasance. Ya ci amanar mutane da yawa. Mutane da yawa sun ɗauko shi yana tsimman goyo, bai san kansa ba, bai san daga ina yake ma. Mutane sun cicciɓo shi, sun mai da shi mutum. Yau ire-iren wayannan mutane duk sun mutu, ba sai an nana ta cewa su Hamisu Musa, su wane ne, su Musa Gwada ba, su ba wanda bai masa rana ba, amma babu wanda bai buɗe haƙoransa fika ya cije shi ba. To yau Allah ya kawo mu, ba sa raye, Allah yana bi musu haƙƙin su. Yau Kwankwaso ya zama OC zirga zirga, ya zama baya nan baya nan. Abu na biyu da muke gode wa Allah, yanda Allah ya fito da gaskiyar Abba, ya fito da gaskiyar mai girma gwamna. Yau gashi ana raye, Kwankwaso ya fara cewa wai suna ƙauna Abba, suna son sa, ba shi suka yi kaza ba, yana wani pretending. Wannan duk abu ne na lokaci, kuma Allah ya da abubuwan da kai zaka ci gaba da girbar su. Na biyu, ina jan hankalin dukkanin mutanen mu, dakarun mu da muke wannan hulɗa a gidan harkar tafiyar sanata. Mai girma sanata cewa ya yi APC daga sama har ƙasa, mu mara wa APC baya ta yi nasara. An ka ce zaka yaƙi waccan kujerar, zaka zo ka yaƙi kujerar sanata. An ka ce zaka yi kaza, zaka yi kaza. Da haka za mu mara wa Tinubu baya daga kan Tinubu har zuwa dan majalisar jiha na ko ina za mu mara masa baya. Muna kira ga mutanen mu su nutsu, su yi haƙuri, mu zo mu yi jam'iyya. Idan mutum kuma ya zo yana ƙoƙarin yaƙi da wani, to wannan a ɗauka cewa yana yi ne a karan kansa. Babban abin da ba ma so shine mutum ya zo rigima ya jingina kansa da cewa shi ɗan gidan sanata ne. Sanata cewa ya mi APC, da haka muka tsaya tsayin daka muke APC daga sama har ƙasa.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, hadimin Sanata Barau Maliya a harkokin yada labarai. Sai dai kuma shi ma gusawarsa ke da wuya sai muka ji shugaban ƙungiyar nagar zaɓin Allah Nura Hassan Ungogo yana caccakar masu son Abba a cikin gida, bayan kuma a baya sun saba kwance masa zani a kasuwa.
Jiya jiya nan ba irin kalma baƙaƙen maganganu da ba faɗa kan Abba Kabir Yusuf ba. Ba irin kalmar da ba faɗa ba akan magoya bayan Abba Kabir Yusuf. Amma yanzu saboda kawai Abba kun zo kun jingina da shi, ku ne masoya. Kuna kare shi kariya ta ƙarya ta wofi. Har kun manta abin da kuka faɗa jiya a kansa, ko kun yaba ku ji ƴaƴanku, sirikanku, matanku, maƙotanku, danginku, kowa iya ji. Jiya jiya na gama ka aibata shi, ka faɗi munanan kalamai a kansa, amma yau kai kake masa kai nan masoyi ne saboda kawai ka mai da kowa kamar ka. Kuma tun da Allah ya ƙirƙiri Najeriya ba taɓa samun shugaban wanda ya kasa ba, ya gaza, ya kasa ɗaura ƙasar a inda ake da buƙata kamar Ahmed Bola Tinubu. Kuma ba za a ƙara samun shugaba da ya gaza ga Tinubu ba da yardar Allah. Kuma sai yanzu ake suka Peter Obi ɗan Biyafara ne. Ko Ojukwu ne, wallahi azim, ko Ojukwu ne Peter Obi ba Biyafara ba, wallahi gara ka zaɓi Peter Obi da ka zaɓi Ahmed Bola Tinubu. Me ya tsire nama? Ana magana Musulun Musulun na ƙarya. Kuma tun da ba san Peter Obi ɗan Biyafara ba sai da ya ɗau Kwankwaso. Ya hasara ta fito daga gida ga mutanen da Kwankwaso ya taimaka, yawa riga yawa wando, yanzu bari su yaƙe shi. Kai ɗan adam, ɗan adam abin tsoro ne malam. Wani hadisi ya yi gaskiya ce ka guji mutumin sakamakon mutumin da ka kyautatawa. Ya ɗau Ɗan takarar mataimakinsa a Kaduna ba ce ɗan Biyafara bane, ba saukar ba, sai yau da ya ɗau Kwankwaso a Kano. Kuma da Kano ake sukar. Kuma galibin wanda suke suka wanda Kwankwaso ya musu riga musu wando suke arziki da shi. Kai da irin wannan siyasar, kai da irin wannan halayya taku. Allah kakka ba mu dama da halayya irin ta wannan mutanen. Tun mutumin da ya taimake mu, Allah ka ba mu iko mu saka mar daidai gwargwado. Ga haka mai girma gwamna Abba ka ya tara. Tun mutumin da ya ƙiƙa da farko yanzu ya zo ya ci iya saka ƙarya yake wallahi. Mun daɗe muna gama kalmar nan tun kafin a samu faction tsakanin kai da Kwankwaso. Duk wayannan suke kewaye da kai, billahi azim mai girma gwamna, kaso 100, kaso 90 ko kaso 85 ba sa ƙaunarka. Kawai suna bin gwamnati ne su amfani da gwamnatin ka su zo su ma kowace wace. Ka yi hatara mai girma gwamna, ka yi tankaɗe da reriya. Ba ma sai ka je ga advisors ba, a kwamishinoninka wallahi a ga ma kalmar da wani kwamishinan in ya faɗa a kanka, wallahi ba ka kore shi ba sai ka ɗaure shi. Ka yi hatara mai girma gwamna.
Malam Nura Hassan Ungwaggo kenan, shugaban ƙungiyar nagari zaɓin Allah masu feɗe gaskiya ko mai ɗaci. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, bari mu leƙa jihar Jigawa, wadda muka ji yadda aka naɗa zari tsakanin gwamna Ɗan Modi da wakilin ƙananan hukumomin Hadeja, Auyo da Kafin Hausa, wato Honorable Ibrahim Kamfani, har ma ya kasance magoya baya sun ara sun yafa, ake taɓarin wuta a tsakani, a gabar da 'yan ba ruwanmu kuma ke gefe suna kaɗa ganga tare da murna kan yadda APC ke neman zama gaiwa cikanki da kanki. Wasu kalamai da gwamna Ɗan Modi ya yi a baya-bayan nan kan tsarin fitar da 'yan takara za su iya baku hasken wacce ake ciki a tsakaninsa da waɗanda suke masa wani irin kallo.
Da aka zo jihar nan, su uku ne aka wasu. Kwamiti ne a jihar nan. Mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa Ali Sa'ad shi ke shugabanta wannan kwamiti, ba Umar Namadi ba ne. Kwamiti ya yi abin da ya yi, ya fitar da wanda ya samu nasara. Kuma kowa ya gani shi a gabansa aka yi wa'annan abubuwan. Mai gidansa a gabansa aka yi wannan abubuwan, Alhaji Lawan. Shi Alhaji Ɗanladi Awo yana gurin aka yi wannan abubuwan. Babu wani abu. Kuma tun da aka fara process ɗin nan har aka gama, wallahi ban taɓa kiran wani na ce mar a sa wani ko a fitar da wani, ban taɓa yi ba. Wallahi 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 yaron da aka ɗauko ɗan majalisa a Kafin Hausa constituency ɗina, wallahi ban san shi ba. Wallahi ban san shi ba. Sai da aka zo da ake abin nan, ya zo yake introducing kansa shine zai tsaya takarar majalisa. Wallahi ban san shi ba.
Excellency Gwamna Umar Namadi Ɗan Modi na jihar Jigawa. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.